A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To kamar yadda aka sani, yau dai muna ci gaba da murna na cika ƙasarmu Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai. To sai dai abin da al'ummar Najeriya ke ta tafka muhawara a kai shine an samu 'yancin kan kuwa a tsawon waɗannan shekaru ko kuwa a'a, domin dai kowa ya yarda cewa Najeriya ba a wato matashiya ba ce, ba kuma ƙuruciya ke damunta ba, wato ta kai zimmar da za a ce yanzu Najeriya dattijuwa ce. To a cikin shirin namu na yau a tattaunawa a wannan zaure na ranar 1 ga watan Oktoba na wannan shekara, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi wato wannan rana. Za mu yi waiwaye mu ga yadda irin wato dajin da Najeriya ta keta zuwa yanzu, mu kalli nasarori da kuma ƙalubale. Domin kuma tattaunawa akan wannan maudu'i, mun gayyaci a masanin harkokin a siyasa kuma ɗan siyasa ɗin wanda ya fara tun daga shugaban ƙaramar hukuma zuwa kwamishina a jihar Gombe, sannan kuma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, sa'annan kuma yanzu haka babban kwamishina ne a wannan hukumar nan ta rabon a kasafin kuɗi wato na a Najeriya, wato Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wanda ke wakiltar jihar Gombe, wato Honorable Kabir Usman Kukandaka. Ranka daɗe, bari mu fara yi maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
To barkanka dai Malam Umaru da sauran masu sauraren mu, barkanku dai.
To madalla. Sa'an nan kuma ina amfani da wannan dama a madadin Kaftan mu taya ka da masu kallon mu din murnar wannan rana ta 'yancin kan Najeriya shekaru 65.
To alhamdulillah, muna taya kanmu murna da cika wannan shekaru 65 da Allah ya sa muka gani.
To masha Allah. Bari mu fara da jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a safiyar yau, wanda ya shafe kusan mintuna 22 yana jawabi ga 'yan Najeriya, inda ya yi waiwaye har ya dire zuwa wannan gwamnati tasa da ta shafe fiye da shekaru 2. Wannan jawabi kuma shine karo na uku da yake yi wa 'yan Najeriya a kan wannan rana ta samun 'yancin kai. Ya nuna cewa dole ne a yaba wa mazan jiya da suka yi gwagwarmaya, amma Najeriya ta fuskanci matsin tattalin arziki a baya, amma yanzu ya nuna cewa tattalin arziki ya fara daidaita. Amma abin da ya ɗaure wa mutane kai kuma ake ta tafka muhawara akan jawabin nasa shine a darajar naira baya ta yi a in aka kwatanta da baya da wato baya ta ci a yanzu in aka kwatanta da baya, saboda an taɓa kai wani matsayi da dala da naira suna kafada da kafada, ko ma a ce naira ta fi a dala daraja. Shin a nan ba a samu kamar akasi ba a jawabin nasa?
To jama'a, assalamu alaikum rahmatullah.
Wato muna taya 'yan uwa 'yan Najeriya murnan zagayowar wannan shekara a 1st October, wadda yake daidai da shekaru 65 da Najeriya ta samu 'yancin kanta. Kuma kamar yadda kai shimfiɗa, a lallai shugaban ƙasa ya yi jawabi, kuma jawabi mai kama hankali. A kafin mu samu 'yancin kai an yi gwagwarmaya kafin na aka samu 'yancin kan nan daga hannun Turawan mulkin mallaka, wato musamman ita ƙasar Ingila. Kuma kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, akwai manya-manyan mashahuran mutane a Najeriya irin su Herbert Macaulay, su Margaret Ekpo, su Abubakar Tafawa Balewa, Sardauna, Awolowo, Nnamdi Azikiwe, su da sauran makamantan wayannan wayanda suka yi wuce gaba har Allah sa aka samu 'yancin kai a 1960. Kuma 'yancin kan nan a dama ce wadda aka ba mu wadda za mu sarrafar da harkokinmu na siyasa da kuma tattalin arziki. To alhamdulillahi, wayannan shekaru a 65 ba nan kusa suke ba. Kamar yadda ka faɗa, Najeriya yanzu ba za a ce tana cikin ƙuruciya ba ko ba za a ce ta tsufa ba, sabili da haka tana tsaka-tsaki. To amma alhamdulillahi, a gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ai Najeriya, a duk wanda ya san inda aka fito da inda ake zai iya gane cewa an ci gaba. Ci gaban nan kuma ta kowane fanni, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya ɗauko a jawabinsa ko kamar yadda kowa ya sani. A yanzu a wayannan shekaru, duk wanda ya sani da yadda ake zirga-zirga a ƙasar nan ya sani akan jaki da raƙumi da doki ake tafiye-tafiye. Daga Gombe kafin ka zo Bauchi za ka hawo jaki ko ka hawo raƙumi ko ka hawo doki, sai ya ɗauke ka kwanaki, ko ka zo Jos haka kuma ka tafi wani waje. Amma Allah cikin ikonsa da samun independence ɗin nan, musamman gwamnatin sojoji da suka shuɗe, sun taka muhimmiyar rawa wajen buɗe hanyoyi a Najeriya, domin kusan dukkan hanyar da ta haɗa wannan jiha da wannan jiha za ka ga kusan a zamanin soja aka yi shi. To kaga sun ba da kyakkyawan gudumawa wajen haɗe Najeriya kuma wajen haɓaka tattalin arziki. Yanzu ka shiga kudancin Najeriya, kaga yadda motoci suke fitowa da kayayyaki suke shigowa Najeriya. In ka tafi Lagos, kaga yadda treloli suke gangarowa suke shigowa Abuja. In ka tafi nan wajen Kaduna, in ka ga yadda tireloli suke, kasan cewa lallai hanya yana da wannan. To da babu hanyar nan. So kaga a sai ba ƙaramin taimakawa harkar kasuwanci aka yi ba. Da kafin ka ga a ce maka wannan dan boko ne ko wanda ya makarantar boko, abu ne mai wahala. Amma yanzu kuma wanda ya karatu kawan jamfa ne a Jos. Gashi nan barkate, kowa ya yi karatun. Kamar yadda ake faɗa, lokacin independence muna da ƙananan makarantu wadda ake kira secondary ko primary bai wuce guda 120 ba.
Gaba ɗaya.
Bai wuce ba. Yanzu ko muna da sama da 30,000. So ka duba 120 da sama da 30,000. Don yanzu duk wanda zai ce maka ga iyakacin makarantu ma a Najeriya, gaskiya dai zai faɗa ne kawai. Ko ita hukumar SUBEB, ita hukumar UBEC, a gaskiya duk da dai suna bin wannan ɗin makarantu, har yanzu akwai makarantun da ba su san suna exist, suna wanzuwa ba. To sabili da haka, abin da yake rubuce a littafi na yawan makarantun da muke da shi, gaskiya a zahirance ya fi haka yawa.
Ya fi 30,000.
Ya fi 30,000. Sannan kuma ka duba jami'o'i, da jami'a da jami'a ɗaya aka fara, aka zo daga ba aka yi irin su Ahmadu Bello University Zaria, aka sake zuwa aka yi second generation university irin su BUK, su University na Maiduguri, su University of Jos. Daga nan dai aka yi ta sauka, aka yi ta sauka, yanzu har ya zamanto cewa yanzu akwai jami'o'i masu zaman kansu ko na 'yan kasuwa. So idan ka tattara irin jami'o'in da suke Najeriya yanzu, za a iya samun sun fi 300. Haka polytechnic, haka kuma colleges of education. To da irin makarantu na koyar da jinya da ingozama suna da yawa. Saboda haka kuma Yanzu idan ka duba da, in baka manta ba, da tsakanin gida da gida za ka samu zana ne, babu ma katangar laka. Daga zanan nan aka da ana gini na laka, daga ginin laka aka da ana ginin bulo. Yanzu kusan ginin laka kusan an shafe shi a yawancin garuruwanmu.
Wato ranka daɗe, daga nan ya kamata Najeriya al'umma su fara hange da nazari, ba kawai a dira a fara suka da ganin
abu. To a shi sa na ce sai ka san daga ina aka fito. Wanda bai sha kunun alulluba ba, da wanda bai sha kunun aduwa ba, wanda yake shan cornflakes yanzu da wanda yake shan Quaker Oat, ai kaga bai san ma tarihin yunwa a Najeriya ba. Ai an sha kunun alulluba, an sha na aduwa da sauran makamantan wannan. Da abinci ai ba wani abincin kirki ake ci ba, in an samu an sha kunu shikenan an yi wannan. Amma alhamdulillahi yanzu ko ba komai, komin rintsi komin wahala, ana ci ana sha daidai gwargwado, abinci ya inganta. To sabili da haka ai ba yadda za ka yi ka kwatanta yanzu wadda zai ce Najeriya bata ci gaba, shi a wannan zamani yake dubawa Bai fito wancan zamanin ba, kuma bai karanta wancan zamanin ba, yanzu yake gani, kuma yanzu sai ya kwatanta da Turawa.
kawai. Kuma ya yi hukunci.
To kuma Turawan ya tuna shekarunsu su nawa ne. Wasu sun fi shekara 500, wasu sun fi shekara 300 suna wanzuwa, kuma ana samun shugabanci. Mu kuma a ɗan shekarunka 65, ai ka gan ka kwatanta da shekarun waɗansu wadda kake ga sun ci gaban kake tunanin su, a sai kai jinjiri ne ma.
Jinjiri ne.
Jinjiri ne.
Kamar aka kwatanta da ƙasar Ingila ɗin da ta ba
A to ai Ingila ai kakar mu ce mu, ba ko ba haka bane? To kana haɗa Najeriya misali da Ingila ko da America ko da Germany ko da Faransa, kuma duk wayannan su suka yi mana mulkin mallaka, su suka kwashe dukiyoyinmu, suka kwashe arzikinmu na mutane da na ma'adanai. To kuma yanzu ta ina ne zaka haɗa kanka kana hangen su sannan ka ce mun yi wannan? Shekarun da lokacin da Amerika take misali shekara 65, duk abin da ake a Najeriya nan ana yi a can, har ma nasu ya fi muni. Rashin tsaro da kwata da ƙarfi Da cin hanci.
da rashawa.
A cin hanci da rashawa ma sun daina ne? Ai surutu suka fi mutane. Akwai wanda fi Bature ba da cin hanci da rashawa? Inda ba corruption, ba a cikin dictionary kaga corruption ba? To inda babu shi, ina zai samu kalma?
Gaskiya ne.
Ai wanda abu daga wajen su ya fito. Duk cin hanci manya-manya da ake bayarwa, Tura suke ba da shi a kan bukatun kasashensu. Suke biyo shugabannin Afirka, suke ba su cin hanci da rashawa domin biyan bukatun kansu, shugabanninmu su kau da fiskansu akan wasu al'amura a cutar da Afirka. Ba ta haka suka cutar da mu ba? Kuma sannan suna surutun kaza kaza kaza, batun maganar cin hanci da ai su ne iyayen cin hanci da rashawa.
Ranka daɗe, ina aka samo matsalar sukan shugabanni? Kamar ana ruwaito cewa duk gwamnatin da ta shuɗe, wacce ta zo ta fi ta muni. A wannan rashin godiya ne? Don wasu na cewa ba a taɓa yin gwamnatin kuma da aka ce madalla.
To ai gwamnatin da za a ce madalla, Aji Umar, abin da ake faɗa a Hausa wai idan dambu ya yawa baya jin mai. Na farko, a dambun ya yawa kuma baya jin man. A cikin wannan zance da muke, meye mayin shine kuɗi.
Kuɗi.
Sai gwamnati ta samu isassun kuɗaɗe da za ta aiwatar da ayyuka kafin a ce ta yi ko ba ta yi ba. Shi yasa wannan gwamnati da ta zo ta duba wani hanya ya kamata a bi a samu kuɗaɗe da za a gudanar da ayyukan raya ƙasa.
Sai ta fara janye tallafi.
Shi yasa shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ga cewa hanyar da wasu ƙalilan suke cutar da 'yan Najeriya, ba fa ya ce subsidy bai da kyau ba, ba fa an ce subsidy baya taimakon 'yan ƙasa ba, amma zaluncin da ake tafkawa a ciki shi ya kai ga matsayin da ya ɓata wa gwamnati rai. Misali, a garin zubar da ruwan wanka har aka zubar da 'yar bebi. Aka rasa gabaki ɗaya. Amma subsidy abu ne mai kyau, kuma da aka cire shi kowa ya gane kyawunsa, amma ɓarnar da take ciki ga to shi kenan, da wasu ƙalilan su takura tattalin arzikin ƙasa su riƙe shi su amfana da shi, gara a maida wa 'yan Najeriya kuɗinsu su amfanu da shi. Yanzu a yadda ake rabon tattalin arzikin ƙasa a Najeriya, a kafin Allah ji rai Kafin Buhari ya rasu ko ya bar gwamnati, kafin ya bar gwamnati, an fara kai ga matsayin da tattalin arziki, musamman kuɗaɗen da ake karɓa da kuɗaɗen shiga ko na haraji, ya fara kaiwa tiriliyon 1 da ɗan wani abu. Wannan gwamnati da ta zo da ta kawo irin nata da barbaru, da aka cire subsidy, aka yi kaza, kaga yanzu ya kai tiriliyon 2 da wajen biliyan 200,000 da wani abu. Kuma hakan kaga ya ninka kowace gwamnati, walau ta tarayya, ta jiha, local government, kusan kowa abin da yake samu ya ninka gida biyu. Riban ninkin nan, idan an yi amfani da shi yadda ya dace, to talakawan ƙasa za su gani a ƙasa, za su ga ayyukan da ake yi, za a samu hanzari a cikinsu, za a samu inganci a cikinsu, za a samu kulawa da bukatun jama'a. Walau wata rana har in an bukatun nan duka an gama biyan su, musamman na gina makarantu, ɗaukan malamai, ɗaukan ma'aikata, yin hanyoyi, gidaje da sauransu da sauransu, watakila har idan an kai ga wani mataki gwamnati ta wadatu, wayannan matsaloli an gama da su, sai a fara komawa kuma dama ana yi ana gwamatsa, gwamnati sai ta fara tunanin yaya za mu yi musamman wayanda ba su da aikin yi mu tallafa musu. Wanda ka sani, musamman tun daga kamawan gwamnatin APC zuwa yanzu, akwai tallafi wayanda ake bewa gajiyayyu, wadda ko da shike gwamnatocin baya ma sun yi irin nasu iya wayannan ƙoƙari na conditional cash transfer, ana dan ba da, sai dai kuɗaɗen ba su taka kara karya ba. Amma a yanzu an dan ƙara, amma duk da haka dai bai kai ya riƙe dan adam ba. Amma lokaci zai zo lokacin da in an wadatu, gwamnati tana da isassun kuɗaɗe da za ta yi aiki, kuma dole a duba sauran bukatu na 'yan ƙasa, musamman wanda ba su da aikin yi. Ana tafi insha Allah.
To, ko madugun adawa na Najeriya gaba ɗaya za a ce, Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, a cikin jawabinsa ya nuna cewa an samu ci gaba ta fuskar dimokuraɗiyya. Shin kowa ya yadda an samu ci gaba ta fuskar dimokuraɗiyya?
To, idan aka ce an samu ci gaba ta fuskan demokuraɗiyya, shi ne ya faɗa, ba a san ko me yake nufi da menene ci gaba a demokuraɗiyya ba. A gaskiya, a demokuraɗiyya ba ma a Najeriya ba fa, a duniya ma demokuraɗiyyar ai mutuwa take.
Mutuwa ma take?
Mutuwa take. Ni dai a nawar to in ka kula yanzu misali, ai ƙasar Amerika da ita ake gani a matsayin abun kallo a wajen fagen demokuraɗiyya da kare haƙƙin ɗan adam, suna tsaye. Amma yau da demokuraɗiyyar take mutuwa, ai kaga abin da sabon shugabansu yake, kusan ya daina amfani da majalisa, karfa-karfa yake yi, abin da ya ga dama yake yi, ba ruwansa da doka, ba ruwansa da kaza kaza. Wannan shine mutuwar demokuraɗiyyan ai. Dama ita demokuraɗiyya, ɓangaren shari'a tana nan, ɓangaren majalisa na nan, ɓangaren shugaban ƙasa na nan, ko ɓangaren gwamna na nan, ko ɓangaren majalisa. Kowa yana yin aikinsa, kuma kowa yana mutunta iyaka da doka ta shimfiɗa. To amma idan aka zo lokacin da demokuraɗiyya in ta yi wari, aka daina bin wayannan ƙa'idodi. A abin da yasa nake gaya maka yanzu misali, da ai kamar yadda ka faɗa, ni zaɓaɓɓen ciyaman ne a ƙaramar hukumar Gombe a cikin municipal a 1997. A wayannan lokuta akwai demokuraɗiyya, kuma a jama'a sun zaɓi abin da suke so, kuma ba wai don kana da wani abu suka zaɓe ka ba, sai dai don suna ga za ka yi musu aiki, ka cancanta, kuma an nuna cancantan, an yi abin da ya dace. Amma daga 1999 da musamman PDP ta kama mulki a Najeriya, ai daga nan aka fara kareraya demokuraɗiyya, aka kashe jam'iyyu.
Kuɗaɗen ma suka kasa isa ƙananan hukumomi.
To, ni ban sani ba ko sun isa ko ba su isa ba a lokacin, tun da ni na bar ƙaramar hukuma.
Amma a lokacin ku suna isa
kai? Suna isa, ka gane ko? Amma abin da nake faɗi, a lokacin sai aka zo a tafiyar da ake yi, sai aka koma aka kama, aka fara kama karya. Jam'iyya ba za a zaɓi shugaba na gari ba wadda zai ba wa jam'iyya shugabanci mai mutunci, a mutunta shi, ya nema wa jam'iyya kuma ya nema mata jama'a. Sai an nemi sakarai, sai a ce shi ne ciyama, wadda wai duk abin da aka faɗa shi ba zai musu ba. Aka zo haka zaɓen 'yan majalisu, in an zo zaɓe, In an san kasa abin da kake yi, to ba za a bari ka tsaya ba. In ka tsaya, ka zo ka nuna halinka a majalisa, ka nuna kai mai taurin kai ne ko mai son a yi gaskiya ne, a zaɓen gaban an zo a firamare sai a kada kai. Sai zamanto kowa sai ya yi biyayya. Haka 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 ake tafe har yanzu gashi kana gani. Wannan abun da kake gani ya shafi ko ina da ko ina, ba ma waɗanda ma makarraben demokuraɗiyan kansu, har ta aikin gwamnati yanzu irin wannan abin da ya shafe su. Yanzu duk wanda aka ce shine ciyaman ko shine kaza ko shi da sai kama abu ya riƙe shi kadai. Duk yadda aka tsara yadda za a yi aiki, ba haka za a yi aikin ba, yadda shi yake so za a yi aikin. In ka tsaya kuma kuka tsaya kuka ce za ku tsaya a yi ka'ida a biyar da abin da ake, a yi ta faɗa da shi. Kuma tun da yana da kuɗi a hannunsa, in na kora ne sai ya dalilin da za a kore ka. To kaga a yi ta zaɓe wai don an yi zaɓe wane ya ci, wane ya ci, wane, ba shi ne demokradiyya ba. Demokradiyya a bar mutane su rinka zaɓen abin da suke so, a musamman a majalisar wakilai ko ta jiha ko ta tarayya, musamman a shugabannin ƙananan hukumomi. A rinka idan ana samun mutane wayanda jama'a suka aminta da su, to ko don kunya kowa zai tsaya abin da ya kamata. Amma gwamna ne ya kawo ka, wancan wane ne ya kawo shi, wancan wane ne ya kawo shi, kai ba ruwanka da mutane, kana batun maganan mai gidanka ne. In ka tuna akwai wani wasan kwaikwayo na Ibro wanda wai an ce Ibro caretaker. Mutane sun zo suka ce shi ba abin da zai yi domin shi ba zaɓen sa aka yi ba. To kusan abin da ake ta an dawo wasan kwaikwayon mai Ibro, Rabilu Ibro, Allah ji kansa da rahama. An kusan wannan aka dawo. To ina za a ce demokradiyyar ta ci gaba? Don zaɓe ba shi ne demokradiyya ba.
Don amma ana ga kamar lokacin da mutane ke da duhun kai a wancan lokaci, yanzu da aka waye, amma duk kana cewa wancan din ya fi nagarta.
To duhun kan a daɗin mutanen da sun fi aminci, sun fi gaskiya, kuma sun fi sanin yancin kai. Ai mu yanzu mu yan kwaɗayi ne. Mu yanzu ai kwaɗayi ne yake hallaka mu. Ba ma tsayawa abin da yake daidai, ba wanda yake iya tsayuwa, ko ba ma a fagen siyasa ba, ko a fagen addinanmu. Kana ga irin wa'azi da yadda wasu suke wani abin, ai abin kunya ne. Wani ka tabbatar da cewa ma aikin kuɗi yake, ba aikin Allah yake ba. To kuɗi sun riga sun sha kan mutane. Kuma dama Annabi ya faɗa, dama fitinan al'ummarsa kuɗi ne. To kuɗin nan yanzu ya zamanto mana fitina. Kuɗin nan ya zamanto mana fitina. Yanzu akan kuɗi ko me ɗan Najeriya zai.
Allah ya kyauta. Akan kuɗin nan, in muka dawo hutun rabin lokaci za mu duba yadda kuke ma rabon kuɗaɗen. Ana ta ƙorafi albashin wani ya fi na wani, wata jiha, wata hukuma nata ya fi. Bari watakila in muka dawo samu kalli wannan ɓangare. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ƙwararren ɗan siyasa kuma wato kwamishina a ma'aikatar rabon kasafin kuɗin Najeriya ko kasafi na wato Najeriya, wato Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Situated between the Sahel to the north and the Gulf of Guinea in the Atlantic Ocean to the south. Home to several indigenous cultures, pre-colonial states and kingdoms since the second millennium BC, a multinational
Da ranar 'yanci.
Hooray! My country, Nigeria, is 65 years old. Happy independence to all of us. I am Ruben Okala, head of station Kaftan TV, where we imagine a beautiful world.
I'm Abdulwahid Odushile, the CEO of Kaftan Television. On the occasion of the 65th independence anniversary of Nigeria, we wish our esteemed viewers a happy Independence Day anniversary. Think Nigeria, think Kaftan Television. Keep on watching Kaftan Television.
Happy Independence, Nigeria! Kaftan Television, imagine a beautiful world.
A madadin sashen Hausa na Kaftan TV Abuja, muna taya Najeriya murnar samun 'yancin kai a shekaru 65.
Barka da 'yancin kai.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da fitaccen, ko in ce gogarmar siyasa, kuma kwamishina a hukumar rabo na Najeriya, wato Revenue Mobilization a taƙaice, wato Honorable Kabir Usman Kukan da karanka daɗe, barkanmu da dawa. A ɗazu ka taɓo wannan ɓangare, na ce yana da kyau mu tsakuro shi kafin mu ɗan sake iyo mu yi waiwaye ma akan Najeriya ɗin zuwa yau, da waɗansu matsaloli da ake ta maganar raba Najeriyar ma gida biyu ko uku ko fiye da haka, da kuma yawa da ake wanda ake ganin shi ma duka yana kawo da tsarin siyasar ma na parliamentary da presidential system. Amma bari mu kalli wannan ofishin naku wanda yake haddasa a cece ku ce wajen ganin cewa albashi baya zama ba ku daidaita albashi na 'yan siyasa da shari'a da sauran ɓangarori ba.
Ban gane ba daidaita ba.
To ana ganin an tsuga kuɗi ga 'yan siyasa, alhalin ga waɗanda ya kamata a ce an fi kula da su.
Suwa kenan?
Ma'aikatan gwamnati.
A'a, wato Najeriya tana da kyau. Kamar yadda ka sani, gwamnati tana da tsare-tsarenta kuma tana da hukumomi da yawa. A Najeriya akwai hukuma wadda take kula da tsarin kuɗi na ma'aikata na gwamnatin tarayya da na state ma. Ita ce Salaries and Wages Commission.
Oho, eh, haka.
Akwai wannan commission wanda ita haƙƙinta ne ta dubi abin da ya kamata a biya ma'aikata a Najeriya. Sannan Revenue Allocation Commission, Fiscal Allocation Commission, hukuma ce wadda tsarin mulki a ƙarƙashin wannan baka na 32 A zuwa D, wadda aka ba ta dama na farko ta rinka lokaci zuwa lokaci ta rinka dubawa ko tana canja yadda ake tsara rabon arzikin ƙasa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi.
da jihohi
Sannan kuma tana da haƙƙi a wajen tsara da ba da shawara wa biyan kuɗin haƙƙi ko kuɗin ƙwadago ko salary na ma'aikata wadda suke ma'aikatan shari'a da 'yan siyasa da kuma duk wani wanda yake riƙe da mukami public office. To wannan shine hurumin Shine hurumin hukuma.
Ita wannan hukuma.
Sabili da haka ba mu da haƙƙi akan ya aka biya ma'aikaci a Najeriya.
Ba aikin hukumar ba ne. Ita kuma wannan hukuma ta ita take da wannan haƙƙi. Sannan idan za a yi wadda yanzu shekara kusan 18 ba a taɓa taɓa salarin 'yan siyasa ba.
Shekara 18.
Tun ƙwarai da gaske, tun 2008 wancan doka da ake amfani da shi, shi ake amfani da shi har a yanzu a 2025. Sai na ma'aikatan shari'a, mun samu ƙorafe-ƙorafe da koke-koke daga wajen 'yan Najeriya, daga wajen su masu hukumar shari'a, wadda kuma akwai gaskiya a ciki, wadda lalle sun koka akan cewa waɗannan shekaru da ba a duba an kyautata salarinsu ba, sun sha wahala, sun samu koma baya da sauran makamantan wannan, wadda sun yi shugaban ƙasa kuka, sun yi mana kuka, an yi ta zama da su, wadda mun zauna mun duba, wadda ya kai ga matsayin da aka ƙara salarin ma'aikatan shari'a wadda ya kai kusan kashi 300, wadda a yanzu shugaba Attorney General na ƙasa ko CJN na ƙasa shine wadda ya fi kowa salary a Najeriya a halin da ake ciki. Shi kuma wannan
In ka ce ya fi kowa albashi, ok, banda 'yan siyasa kenan?
Har da 'yan siyasa.
Har da shugaban ƙasa?
Kwarai da gaske. Ya fi kowa salary, ya fi Senate President, ya fi president na Najeriya.
To me dalili?
Domin tsarin aikinsu, kuma mun ɗauki wannan tsari daga abubuwan da yake faruwa a ƙasashe. Domin duk abin da za ka yi akwai abin da ake dubawa. Ana duba irin walhalu irin na aikinsu, ana duba yadda suka samu a stagnation ko suka samu ci baya a tsawon shekaru da sauran waɗansu allowances. To kaga wannan shine irin gyare-gyare da aka yi, kuma da niyan idan aka yi haka ɗin dukkan mai aikin shari'a zai samu sa'ida, kuma zai ɗauke hankalinsu daga yin shari'ar da ba ta adalci ba, tunda ana kukan cewa akwai cin hanci da rashawa, ana ga rashin kyautatuwan aiki, abin da ake biyan su shi ya kawo haka. To a tunanin shugaban ƙasa da tunaninmu, muna ga idan an yi haka zai rage, kuma tsakani da Allah yana ragewa din, domin wani ya samu abin da zai biya masa bukatu, to bai duba hagu bai duba dama, ba ruwansa da wani abin da zai je da. Amma muddin abin da kake samu ba zai kai biya maka bukatun rayuwa ba, to wannan shi yake kawa barna a cikin ƙasa. To alhamdulillahi wannan an gama da shi, kuma shi wadda kai magana na kai 'yan siyasan muna aiki a kansa. Kuma abin da muke so ko a fahimce mu shine mu tsarin da muke da shi, a abin da tsarin mulki ya ba mu dama shine mu za mu yi technical aiki din. Akwai abubuwan da muke dubawa kafin mu ce a biya Malam Umaru 300,000 ko 400,000. Ana duba irin nauyin aikin da mutuncin ofis din da kuma shekaru nawa za ka yi a ofis din. Yanzu misali ɗan siyasa a ofis ɗinsa shekara 4 ne.
Shekara 4 ne, sai in ya
Ba dole sai ya sake dawa ba, kowa ke dawa ba. In appointment aka baka shi ma shekara 4 ne, ba dole in ka samu ka sake wannan ba. Sannan kuma da kake gani, musamman yadda rayuwa ya yi tsada, duk da dai ba wai 'yan siyasan kaɗai ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa, amma sanin kowa ne kuɗin mai ya ƙaru, kuɗin wuta ya ƙaru, kuɗin haya ya ƙaru. To idan misali baka gyara salarin wannan mutumi ba, kuma ka ba shi iko akan dukiyar ƙasa a wani sashi yana zaune a kai, ni ne ina executive secretary ko ina executive chairman, ko ina gwamna ko ina abu kaza, a ƙarƙashina akwai biliyoyin kuɗi da suke zuwa, kuma ina da iko in sa hannu in ce a kashe ko a yi wannan aikin ko a yi wancan aikin. Sannan ko misali abin da ni kake bani, abin da kake sa misali sai ka ce to 300,000.
Kaga ba za su biya buƙatar.
Ko ba za su biya buƙata ba. Sannan kuma idan ana ganin ka kai babban mutum ne, tsari ne irin na al'adunmu da addininmu da kuma siyasarmu. Yau idan an ce kai wani ne,
To kuma kowa burinsa.
Kowa burinsa, wadda baka taya shi kwana da matarsa ba, amma in ta aihu Kai zai fara gayawa.
Kwarai da gaske.
Ya ce matarsa ta haihu.
Batun rago da
batun rago, batun kaza. In asibiti aka kai shi, yana zuwa ana kai shi asibiti yana karɓan kati, zai buga maka waya ce yanzu yana asibiti an ba shi gado. Wanda kuka yi karatu tare da shi, classmate ɗinka, yana da matsala zai aurar da yarsa, kai yake nema. Ka fahimta? A wanda kuka yi aiki tare da shi, kai yake nema.
To wannan duk sai kun yi la'akari da su.
To yana abin la'akari ne mana. Yanzu misali idan kana dubawa, kana ga yadda waɗansu 'yan majalisu ko waɗansu 'yan siyasa da in sun je garinsu, ai kana gani a social media da ake ɗaukan duwatsu ana bin su a guje. Me yasa ake bin su? Aikin da aka tura shi ya je a majalisa na yayi doka, yana yin doka, yana yin aikin, amma ba tambaye shi akan aiki a ce wani baya da alkhairi, ai baya zuwa, ai baya zuwa suna, baya zuwa kaza, an kaje sai a kore ka. To in baka da abin bayarwa, ka je garin naku wasa wasa sai ka ɗauki wata ɗaya, wata 2 kana tsoron zuwa, kana tunanin sai ka samu kuɗi, sai ka samu kuɗi, kuma kuɗin ba su zo ba. Sai ka yi wata 4, wata 5, ya ce ai wani baya zuwa. To kuma in ka zo ga abin da ake nema, to wayannan suna cikin consideration ko suna cikin abubuwan da ake dubawa, domin kai kanka rayuwarka tana cikin hatsari. Domin jama'a ba to ai demokradiyyar mu ba irin na Turawa ba. Ba tura ka je ka kai aikin a ƙyale ka kuma a ga kana yin aikin ko baka yi ba. Yanzu ko da a tsari da kake gani da ake a Najeriya, a ƙasashen Turawa idan ka je advanced democracy, ko UK ko America ko Canada ko Australia ko Faransa ka je, ba inda za ka je ka ga dan majalisa yana yin hanya, ba inda za ka je ga dan majalisa yana sola, ba inda za ka ga dan majalisa yana borehole. Ka gane? A matsayin kawai za su zo ne su yi doka, suna sa idanu a wannan.
Ba wanda ya damu.
Because ba wanda zai tambaye su. Jama'ansu sun san abin da suka aike su kuma suna ga me suke yi. Mu kuma a nan, tun da a baibai muka samu demokradiyyar, a cikin jahilci muka gaje ta, kuma har yanzu da ilimin ma akan jahilcin ake tafiya. So an ɗauka ba a san cewa aikin ɗan majalisa kawai ya je ya doka ba ne. To yasa dole dole ta haifar aka kawo wani tsari, aka kawo wani innovation, aka kawo wani tsarin wani abu na wannan tugu a cikin tsari. Aka zo aka yi rinka sawa kuɗi a cikin budget na da sunan cewa constituency project. Larura ta haifar da wannan. In ba kana ɗan wannan solan kana kaiwa, kana ɗan wutan, kana ɗan hanyar ba, jama'a talakanka ba za su fahimci me kake a majalisar ba. Tun da muka zaɓe shekara 4 ba abin da ake mana. Amma ka samu ka ɗan je ka tattokara musu ɗan wutan sola, an ɗan yi borehole a can, an yi kaza, ai za ka je da ƙarfin jikinka. To ka ga yadda to dole kowane tsari da irin yadda yake tafiya. To mu al'adunmu da addininmu da tsarin siyasar mu daban ne da ta Tura, to dole kuma daban ɗin za a yi. Ka gane? To sabili da haka shi sa mutane su yi haƙuri. Ba wai misali ana fifita shi ɗan siyasa a kan wani ma'aikaci na daban ba. Kowa aikin sai yana da muhimmanci.
Ga yaƙin neman zaɓe ma da dai.
To ai waccan kan baya ciki, amma dai misali abin da nake gaya maka, yanzu ka je ka ɗauko mutum daga ƙauyensu ka kawo shi Abuja, ka ce shi kwamishina ne ko ka ce shi minista ne. Sannan misali a tsari abin da yake da akwai, misali ka bashi a ce naira miliyan 5 shine kuɗin hayansa. Kai ka san yadda gidajen suke Abuja. Kuma ya dace da minista misali ya je shiga boys quarter ko shiga ɗaki gida mai ɗaki biyu?
Ko can wajen gari.
Ya dace da mutuncinsa da mutuncin ƙasarsa?
A bai dace ba.
Domin yana minista ɗin, yana ofis, akwai abin da za a zo gida a ce za a yi. Ambasadan wani ƙasa ne ko wani muhimmin mutum ne daga wata ƙasa. To kaga ya kamata in ya zo ya same shi a cikin yanayin da zai gane cewa mutum mai daraja ne. To wa'annan suna irin cikin abubuwan da ake aunawa. So ba ana ba da fifikon nan domin zalunci ba ne, ko ba ana bayarwa domin an fi son wane da wane ba ne. So ana duba daraja da mutunci. Kowane aiki na da daraja, kowane aiki na da mutunci, amma in za mu faɗi gaskiya, wani ya fi wani, wani abu ya fi wani abu.
Gaskiya ne. Wannan wani darasi ne mai zaman kansa da ranka daɗe za mu so wani lokaci mu gayyato ka mu duba wannan kundi na tsarin ma aikace-aikacen naku da kuma mu duba irin ƙalubale da kuma nasarorin da ke cikin aikin. Amma yanzu mu dawo kan Najeriya a shekara 65. Ba a yi zaton Najeriya za ta ɗore zuwa yanzu ba, a bisa ga rubuce-rubuce da hasashe da aka yi ta yi cewa za ta wargaje, kuma har yanzu akwai masu a fafutukar a raba Najeriya. Shin kamar rabon nan shi zai fi dacewa da kawo maganan addini da al'ada da yanayi?
To su waye ne masu fafutukar Najeriya ta a yanka ta ɗin?
Duk akwai ɓangarori da ga Biafra suna nan har yanzu suna yi, ga Oduduwa, a Yarbawan ma yanzu haka so suke a raba a basu ƙasarsu wasu daga ciki.
To
A arewan akwai 'yan Middle Belt wanda su ma kullum suna ga ko a basu wata ƙasar ko su yanke su koma can saboda ba adalci a nan.
To wallahi a'a, kara ce ba adalci. Ka san duka abu, kowane abu ya kamata cewa Ya kamata a ce a fahimci wannan abu.
A cewar su.
Dole a yayin da ka tara mutane, a ce mutane sama da miliyan 200, addini daban, yare daban, yanki daban, dole ka sa kai ko ma duka abu ɗaya ne, ko addinin ɗaya ne, ko yankin ɗaya ne, ko kaza kaza, sai ka samu bambance-bambancen ra'ayi.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa kake ji yake sauƙi a ce maka ai kowace ƙasa da irin nata rigingimu, amma namun nan da kake ji a Najeriya a ce 'yan aware, 'yan ai kaza, ai kaza, dama da yake asali Najeriyan ai ba abu guda ba ne.
Haɗa ta aka yi.
Haɗa ta aka yi. Dama Yarbawa suna zaman kansu, Inyamurai suna zaman kansu, a arewan ma Kanem Borno tana zaman kanta, wani ma yana kaza.
Yankin arewa.
Daular Usmaniya tana nan. Kaga duka ai aka da duka ai kusan gwamnatoci ne masu zaman kansu.
Gaskiya ne.
Kafin lokacin da Turawa suka shigo suka yi amfani da ƙarfi da dabarbaru har Allah sa suka haɗa ƙasar ta dawo abu ɗaya. Shi sa ake ga cewa tun da dama ba a haɗe ake ba, to dole wata rana za a iya rabewa. To duk wani shaƙi wanda ya buga ya buga ya ga bai samu yadda yake so ba, sai ya ce a ware. Tunaninsa in yayi haka to hankali zai koma wajen sai samu wani biyan bukatansa. Amma ina tabbatar maka, idan da amfani da ilimi ake yi, masu hankali, yanzu misali ka ce wa Bayarabe a raba Najeriya, in an rabawa ke da asara? Shi yake da asara.
Shi yake da hasara ta ina? Tunda yana da teku, ga ci gaba da yake yankinsa, wutar lantarki, ga masana'antu.
Masana'antun da bazarwa ake rawa? Ai da bazar arewa ake rawa.
Tunda nan kwastomomin su.
To shine na ce maka ka je Lagos din ko ka zo nan Gadan Jaba ka zo ka tsaya, ko ka je Makwa ka je ka tsaya, ka ga yadda tireloli suke saukowa. In an ce maka arewa suke shiga ko Najeriya suke shiga, za ka rantse da Allah ba a nan suke tsayawa ba, suna wucewa ko?
Kuma nan ne.
Ai mutane su ne kasuwa ba tare da rumfuna ba, in ji Shata ko? To kuma mutanen nan ga sunan, ai duk inda mutane suke a nan arziki yake. Yanzu me yasa China take wa America abin da ta ga dama? Ai America, Donald Trump ya gama burgansa, amma a China sun ƙi sauraron su, sun tabbatar da cewa ai kasuwar America ba wani kasuwa ne don in sun rasa ta hankalinsu zai tashi ba. Akwai sauran kasuwanni a duniya, because suna duba cinikayyan da suke da sauran ƙasashe. To sabili da haka Najeriya a yawanmu da muke da shi yau, idan misali ka shiga Abuja nan, ka tafi Apo, ka je ga yadda Inyamurai suke cin karensu ba babbaka. Ka shiga kasuwanninmu nan duka na Abujan nan, ka ga yadda suke je. In ba Abujan, in ba Najeriya, a ina za su kasa wannan kayayyaki? Ka shiga Najeriya, daga nan ka tafi Taraba, daga nan ka tafi Gamboru Ngala, daga nan ka tafi Guru, daga nan ka tafi Gashuwa, daga nan ka tafi Yusufari, ko ina ka je Inyamuri yana wajen, kuma yana sai da kayayyakinsa. So in ba Najeriyan, a ina zai baza kayan?
To kawai ikirari ne kawai.
Tsiraru ne, shaidanu ne kawai suke wannan shakiyancin. Ba ga manyan su 'yan siyasa duka ana yi tare da su ba? Ka ji akwai wani gwamna wanda ya ce maka yana goyon bayan Biafra ne? Akwai wani sanata wanda ya ce bai son Najeriya ne? Ai sun san Najeriya, sun san me ake samu, kuma sun san amfanin wannan. Amma idan shakiyanci ya tashi, ana so a tada hankali ko ana so a cimma wani buri, sai a je a cinna wuta a yi kaza. Da can baya, lokacin da kusan kamar Najeriya a harkar mai aka dogara, ina ce daga an yi abu kaza sai a ce Niger Delta Avengers, daga an yi kaza sai a ce Niger Delta wane ne wane ne. To yanzu Da abin da ake samu daga arzikin mai, abin da ake samu daga fannin custom da sauran haraje-haraje ya wuce biyu bisa wannan ɗin abin da ake samu yau. Misali, idan yau da za a ce babu mayin, Najeriya tana kan hanyar ci gaba kuma ba za ta tsaya ba. Da kuma daga an rasa mayin, Shikenan, magana ya wannan.
shikenan.
So kaga economy na Najeriya yana canzuwa. Sabida aka ba mu dogara yanzu, da an dogara da mai, amma yanzu mai bai zamanto abin dogaro ba. Akwai abubuwa da dama da suke biya wa Najeriya kuɗi. Yanzu ka sake jin shakkiyancin Niger Delta?
Tuntuni ya mutu.
Ya mutu, ba za su sake ba. Ko sun yi ma ko ba tasiri zai ba. Da in an yi hankali sai ya tashi, in an yi sai hankali ya tashi, hankalin gwamnati sai ya tashi, ko hankalin yan arewa sai ya tashi. So yanzu idan an zo an wannan kuma, idan kana tunani kana cewa in da ba dan tunani da ake da shi yawa albarka ba ne, yawa kuɗi ne, kamar yanzu yadda China suke, yawansu ya yi albarka, suna ƙere-ƙere, suna kasuwanci, sun mamaye duniya domin yawansu. So kana kishi cewa ya kamata Najeriya, wadda ake cewa kusan a cikin baƙaƙen mutum, kowane mutum biyar kusan guda biyu 'yan Najeriya ne a duniya, wannan yawa da muke da shi ai abin alfahari ne, kuma shine zai gina tattalin arziki. In mun alkanta yawan nan da muke da shi, mun mai da hankali wajen gina masana'antu, mun mai da hankali wajen tonon ma'adanai, mun mai da hankali wajen kere-kere, ai Najeriya sai ta dawo kamar India, ta dawo kamar China, ta dawo kamar Singapore da sauran ƙasashen da suka ci gaba. Yawan nan, because yawan mutane bayan ƙarfi da za su saka a cikin gina tattalin arziki, ilimin nan kowaye kansa kamar kwamfuta yake. Allah shi ya san abin da ya halitta akan kowane kwakwalwan kowane dan adam. Ba mu san abin da Allah ya zuba a kwakwalen 'yan Najeriya ba, wadda kuma dai ana ganin misali duk inda ɗan Najeriya ya shiga yana fitar da kansa, ana gane cewa yau duka Amerika babu baƙi waɗanda suke da tasiri kamar 'yan Najeriya ta wajen jami'o'i, ta wajen ilimi, ta wajen manya-manyan ayyuka, domin albarkar da Allah ya. Sabili da haka, in ba misali yawa hakan nan wannan albarka ba, duk abin da wani yake tunanin cewa a mu raba ƙasa a yi kaza, duk abin da yake a ƙasar ka akwai shi a wata ƙasar a cikin Najeriya ne.
Gaskiya ne.
In kana yi domin arewa ne, wa ce maka arewa babu mai? Akwai mai a arewa. Ko mu muna gangare, lokacin da muka fara tonon mai mu ma wancan mayin kafewa zai yi. Muna da ma'adanai, muna da wannan na ƙarƙashin ƙasa, muna da su, akwai uranium, akwai gold.
Gaskiya ne.
Ko akwai sauran makamantan wannan da Abuja nan da Niger State da Nasarawa State da sauran other state ɗinmu, Kano State ɗin nan, duka akwai wayannan abubuwa ɗin. Duk in an zauna kai abin gold ɗin da yake Zamfara, in za a zauna a yi aiki yadda ya kamata, kuɗin da zai da Zamfara ƙasa ce tana cikin ƙasashe masu arziki a duniya. Ka gane? To sabili da haka, wani lokaci na wani ya bushi iska, wani barazanan kaza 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 kaza, ba wanda zai ji tsoro wai domin yau in ba Najeriya ba zai rayu. Amma daɗinmu da muna haɗe tare da Inyamuri da Babarbare da Bafulatani da Itsekiri da Nufe da Bacama da Nufe da Batangale da Bafulatani, shine kyawu. Kuma ana tsoron Najeriya. Waɗanda kake gani suke cinnawa Najeriya wuta daga waje, ai mutane ne wanda ba sa. Idan Najeriya ta samu shugabannin da suka dace, ta samu yanayin da ya kamata, to ai Najeriya sai ta zo ta overtaking ƙasashe da yawa a duniya. Wannan tsoron da ake kar Najeriya ta ƙarfi shi a kunna, a je a jefa maka Boko Haram, a jefa maka yan fansa, a jefa maka wace tsiya, a jefa tun wannan ake jejjefa mana. Amma in Allah da za a shawo kan al'amari.
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan gudunmawa da ka ba. Mun so mu ci gaba fiye da haka, amma saboda filin, wato lokacin da aka ɗebarwa filin, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bamu. To masu kallon mu duka duka, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. Kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa. A madadin bakon namu, Honorable Kabir a Usman Kukan Daka, tsohon kwamishina, tsohon shugaban fadar gwamnatin jihar Gombe, yanzu kuma kwamishina a wannan ma'aikata, inda muka duba Najeriya a shekaru a 65. A madadin a sashen Hausa da ma kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, masu.